Sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa dole ne jami'an tsaro su ƙara ninka ƙoƙarin su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya zama wajibi jami'an tsaron ƙasar da su ƙara himma matuƙa domin ana son ganin ci gaban ƙasar a halin yanzu. Tinubu ya bayyana hakan ne lokacin ganawarsa ta farko da shugabannin hukumomin tsaro da kuma rundunoni na ƙasar baki ɗaya. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Babagana Monguno ya ce shugaban ya shaida musu cewa ba zai lamunci yanayin da ƙasar za ta riƙa samun koma baya ba, inda ya bayyana cewa bai kamata Najeriya ta riƙa komawa baya ba a daidai lokacin da sauran ƙasashen duniya ke ci gaba. Ya kuma ce dole ne a samu haɗin kai tsakanin dukkanin ɓangarorin tsaro domin ganin an aiwatar da wannan abin da ya dace a ƙasar domin tabbatar da tsaro. A lokacin da ya sha rantsuwar kama aiki a ranar Litinin, Tinubu ya bayyana cewa ya sha alwashin magance matsalolin tsaron da ake fuskanta a faɗin Najeriya baki ɗaya.